Illar wannan mummunar aƙidar, sa'an nan mutane su gudane, domin mutane su gudane ta. Misali, akwai wani ɓangare na cikin Shi'a waɗanda suke da mazhaba mafi muni a cikin Shi'a, suna daga cikin gulatu na Shi'a, waɗanda suke cewa inna farjan nabi allazi jama'a bihal Aisha wa Hafsa labudda an tamassahu nar. Inna farjan nabi allazi jama'a bihi Aisha wa Hafsa labudda an tamassahu nar liyutahhara an wata'il kuffar. Sun kace lalle farja annabi wanda ya taki Aisha da Hafsa da shi, al'aura annabi sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Sun kace al'aura annabi wanda ya sadu da Aisha da Hafsa da ita, labudda sai wuta ta ƙoni wannan al'auran. Gobe kiyama annabi zai yi tsaye gindin wuta, a ɗauki al'aurar shi a jefa cikin wuta a ƙuna. Liyutahhara, domin a tsalkake shi, an watsa kuffar, ga saduwa da kafirai. Su wane ne kafiran? Su gare su su ne Aisha da Hafsa ɗin. Saboda annabi ya taɓa kwanciya ta aure da Aisha da Hafsa, to labudda sai an ƙona annabi saboda wannan. La haula wala quwwata illa billah. To amma kun ga malamai sun hikaito muna, saboda babu yadda za a yi. Mutane suna ta ƙorafi cewa a daina faɗin waɗannan maganganu, a daina faɗi, ba daɗi. Mu kanmu masu faɗin ba daɗi muke ji ba, amma ba yanda za mu yi ne. Idan ba mu faɗi ba muka rufe, mutane ba za su sani ba. Don haka za a yi ruguguwa a shiga cikin wannan mummunar aƙidar. Kaga garin gudun ka faɗi kada mutum ya jiya rai ne ya ɓaci, ka bashi gobe za a karantar da shi ya faɗi yana annishuwa yana farin ciki ko? To don shi ne muke faɗi ɗin, muke kuma yaɗawa mutane su ci ga ɓarnar da yake yaɗawa, ga ɓarnar da ke cikin wannan mummunar aƙidar ta kogo, domin su gudane ta. To madugun nasu yana suka ga wani daga cikin manyan malaman musulunci wanda ake kira Alwaki bin al-Jarrah, wanda babban malamin hadisi ne. Shi ne ya kawo wannan maganar, ya canja ta, ya faɗe ta yadda yake son ya faɗe ta domin ta yi mai daɗi, saboda dama ba abin da yake so ya karantar face suka da aibantawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa gawar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kumbura ta ruɓe bayan wafatin annabi gabani a turbuɗe ta. La haula wala quwwata illa billah. Sannan muna da faɗarsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwar shi bayan an fara mishi wahayi ya taɓa haukacewa. Don haka annabi ya taɓa zama mahaukaci, amma ga baki shi ya ce kuma yana cikin Fathul Bari. Muna tare da Fathul Bari a nan. Sannan muna da faɗarsa game da wani sahabi da ake kira Jabir bin Samura, ita ce ta 15 kenan da za mu yi, cewa wannan Jabir ɗan Samura maƙaryaci ne, ya kawo hadisi na ƙarya wanda hadisin shi da kanshi ya rubuta da kanshi, hadisin ya nuna ba gaskiya ba ne. Don haka sahaba annabi cikinsu akwai maƙaryata waɗanda suke ƙirƙira ma annabi ƙarya. Na 17 kuma sai kuma cewa annabi ɗan luwaɗi ne. La haula wala quwwata illa billah. Na 18, maganarsa ta cewa annabi mazinaci ne, yana zina da matan garin Madina bisa hanya kowa na gani.
To za mu fara da na 14 ɗin, shine maganar gawar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda wannan yana da buƙatar mu yi wata shimfiɗa, shine mu yi wani ɗan gajeren bayani game da wani daga cikin manya-manyan tabi'ai wanda ake kira Alwaki bin Jarrah, wanda babban malamin musulunci ne babu ko shakka. Malamai sun ce wannan malamin Alwaki yana da title, yana da lambobin girma. Na farko Alhafiz, na biyu suna kiran shi Faƙihul Iraq. Waki'u bin al-Jarrah bin Malih Abu Sufyan al-Kufi, wanda Alhafiz a cikin littafin shi na Taqribu Tahzib yake cewa siqatun hafizun abidun min kibari tasi'a. Ashe ko a cikin malaman hadisi shi general ne ko? Kaman general ne a gidan soja. To dama irin wannan mummunar aƙidar ta kogo ba ta kafuwa sai an rusa malaman musulunci. Kuma wanda duka je na ƙoƙarin taɓa malaman musulunci, malamai sun ce ka tabbatar da cewa zindiki ne. Zindiki ko ya fi kafuri muni. Gwamma ka haifi kafuri da ka haifi zindiki, wanda tiretu ne a cikin musulunci. An haife shi hijira na shekara 128. Ashe kun ga bayan shekara 118 da wafati Annabi, sa'an nan ne aka haife shi ko? Kenan hijira na da shekara 128. Kun ga zamanin shi yana kusa ga zamanin Annabi. Zai fi mu sanin Annabi ko? Bisa ga wanda yau aka haifa hijira na da shekara 1400 ko da 300 da kaza, sai ta shekara 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, shekara 1100, 200, 390 sannan aka haifi madugo 'yan kogo. Wannan ya ishe ka ko? Ka gano cewa ka dibi nisan zamanin shi da zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu hijira na da shekara 196 ko 197, wato idan 196 ne, kamar dai za mu ce ya rasu shekaran da aka haifi Imamul Bukhari kenan ko? A shekara bai ma yi zamani da su Bukhari ba, sai da ya bar duniya sa'an nan su Bukhari suka zo. Don haka yanzu yana da shekara 245 a cikin ƙasa. Babban malami ne. Na daga cikin ɗaliban da ya karantar akwai Imamu Ahli Sunna wal Jama'a As-Sabiru tahta al-Mihna, shi da Imamu Ahmad bin Hanbal. Akwai Imam Ishaq bin Rahuwai, wanda shi yaba Imamul Bukhari shawara je ka rubuta Sahihul Bukhari. Akwai Imam Abdurrahman bin Mahdi, wanda shi ma general ne, general ne, babban general a cikin malaman hadisi. Akwai irin su Imam Yahya ibn Sa'id al-Qattan, akwai su Abdullahi ibn Maslama bin Qa'anabin al-Qa'nabi, Abdullahi bin Maslama bin Qa'anabin al-Qa'nabi, wanda ɗaya ne daga cikin ɗalibai Imamu Malik. Akwai wani hafizi da ake kira Musaddad bin Musarhad, mai karatun kutubu sita ya san da shi. Duka fa waɗannan ɗaliban shi ne. Irin su Imamul Humaidi, Abdullahi ibn Zubair, wanda malami Imamul Bukhari ne, da ma shi Imamul Bukhari ya buɗe littafin Sahihul Bukhari, haddasana al-Humaidi Abdullahi ibn Zubair. Akwai Yahya ibn Yahya an-Naisaburi, Muwatta ta Imamu Malik ma shi ya karɓo mana ita ga hannun Imamu Malik. Duka ɗaliban Waki'u bin al-Jarrah ne. Akwai Imamul Ashaj, akwai Imam Nasr ibn Ali al-Jahdami, akwai irin su Abdullahi bin al-Mubarak. Kai har ma daga cikin malaman shi akwai waɗanda suka dawo suka yi karatu gare shi, kamar irin su Sufyanu Sauri. Don haka babban general ne ko a cikin malaman hadisi. To mai aƙidar kogo duniya ba wanda yake ƙi irin malamin hadisi. Domin ku malamin hadisi shi ya tare ba Yahude, ya hana ma ba Yahude ya ɓata musulunci. Sun shiga sun ɓata Christianity. Gashi jarida ta Kirista tana bugawa, there are about 50,000 errors in the Bible, Awake magazine. To yanzu kuma an waye gari suna so su ɓata Ƙur'ani, ba sa iya ɓata Ƙur'ani. Suna so su ɓata ma'anar Ƙur'ani in lafazin Ƙur'ani bai canzuwa. To amma kuma hadisai sun zame musu tarnaƙi. Duk inda ya motsa sai a ce ƙala Rasulullahi. Da ya motsa na yana son ya kawo ta shibuwa sai a ce ƙala Rasulullahi, a tare shi. Da ya motsa ya ce a ce ƙala Rasulullahi, a tare shi. In ya ɗaga kai sama a ce mai ƙala Rasulullahi. Don haka ba Yahudi ya tagumi, to wai kaka za a yi a ɓata musulunci? Sai an daina cewa ƙala Rasulullah. Don haka bari a ɓata hadisa annabi. Ta yaya za a ɓata hadisa annabi? A ɓata sahabban annabi, su da ke karɓo hadisan ga annabi. Sannan a ɓata malaman musulunci, su da ke karanta hadisan daga sahabbai da malamai irin su Imamul Bukhari waɗanda suka rubuta littattafai. Kadibi yadda yake zagin su, kadibi yadda yake cin mutuncinsu, yadda yake fassara su a matsayin wasu arna waɗanda suke zaluntar annabi. Akwai radda ya ce kai bari ma a daina rufa-rufa ga baki ɗaya, a fito a yi ta ga fili. Yana cewa munafukan Allah, zindiƙai, maciya amanan manzonsu, waɗanda suke ma manzonsu ƙarya, suna ɓata manzonsu. Don haka musulunci ne ake son a rusa ga baki ɗaya. Shi yasa mujaddadan da mujaddidai waɗanda suka yada wannan aƙidar su ne su Margoliouth, su ne su Joseph Schacht, su ne su Ignaz Goldziher, su ne makamantan waɗannan mutanen suka yamma su Shaharur, su Subuhi, su Gamal Banna da makamantansu. Aka yan musu wannan aƙidar, suka kurɓa, suka zo suka yi rubuce-rubuce. Ya zo ya sace sagada, ya zauna kawai, da ya zauna zai rubuta. Ko ɗazu na duba su, ga sunan list na hadisai rututu waɗanda waɗannan malaman suka ɗauka. Lalaba hadisi kawai zai yi runtse idanu sai ya ɗauko ya aza, sai ce na kwan karatu, na yi ni karatu, na kwan na yi ni, na kwan na yi ni. Da gani idanun shi ba ya kwan karatu ba, ya kwan bacci, ya yi ni bacci, ya kwan bacci, ya yi ni bacci. Ya tashi kawai ya ci dambu, ya yi hamma, ya zo ya shiga masallaci. Ya ɗauko ra'ayin Yahudawa, mulhidawa, ya ɗauko ya zuba cikin musulunci. Ya zo ya karkatar da tunani na yara samari da mutane daban-daban ga sunan cikin ƙasa, ya haddasar da bala'i da musiba daban-daban. Wallahi kada ku yi zaton cewa wannan musibar ta kidnapping ɗin da sauransu ba ayyukan da waɗannan mutanen ke aikatawa ba ne. Ba mamaki idan za a sa full stop ga irin wannan aƙidar, waɗannan makaman da ake yawo da su ana kisan mutane, ana wannan ɓarnan, ku ga abin ya dakata. Saboda ku alƙawali Allah ne. Duk lokacin da mutane suka kauce ma addini, shi ko Allah Maɗaukakin sarki zai canza musu ni'imar da ya musu ko? Domin ku Allah bai zamo mai canza ni'imar da ya ma bayi ba.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Allah Maɗaukakin sarki bai zamo mai canza ni'imar da ya ma mutane ba hatta yugayyiru ma bi anfusihim, sai sun kurkura abin da yake hannunsu daga riƙon alƙawalin Allah zuwa ga watsar da alƙawalin Allah, daga girmama addinin Allah zuwa wulaƙanta addinin Allah.
Akwai wulaƙantawar da tafi mutum ya buɗe baki ya ce Ƙur'ani bai cika ba? Muna nan tafe, za mu ɗauki inda ya ce Ƙur'ani bai cika ba, Ƙur'anin jabu ne, kuma za mu ɗauko, za mu danna wannan lokacin, mutane za su ji sautin shi, duk da yake ba al'ada ta bace, saboda suna faɗi a yi musu adalci ko? To ni kuma ina son a yi adalcin, tunda sun ce ba adalci ba ne. To amma zan danna sautin shi, za ku ji, sannan zan danna na ɗalibin shi, za ku ji abin da yake faɗi. Wa har ƙoƙarin karanto ayoyin da aka cire cikin Ƙur'ani yake yi. An cire aya kaza, an cire aya kaza, an cire aya kaza, sahabbai su suka yi wannan aikin, su suka cire aya kaza. Shi yasa ya daɗe cikin Jauful Fara yana karatu game da Usman bin Affan, saboda babu waɗanda Yahudawa ke ƙi duniya, wallahi ko Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba su ƙi kamar Usman bin Affan. Saboda Usmanu ya sa an game Ƙur'ani, an rubuce shi wuri ɗaya, ba su samu damar yin ta'annutin da suka yi ma Bible ba. Kun ga shi Bible sun hurhura shi, sun ƙara maganganu, sun cire maganganu ko? Sun yamutsa shi, ya kasance shi kanshi Kiristan ya san da cewa wannan ba zancen Allah ba ne. To saboda Usmanu ya yi wannan aikin, shi yasa suke tsananin ƙiyayya da Usmanu. Har yake cewa kwamitin da Usmanu ya naɗa domin rubuta Ƙur'ani kwamiti na na maguɗi, kwamiti na ci hanci, wanda ba a sa su Abdullahi bin Mas'udin ba. Wayan kisa su Abdullahi bin Mas'ud. Ai manzon Allah ya ce, man sarrahu an yaqra alqur'ana rataban kama anzalahu Allah falyaqra'ahu ala qira'ati Ibni Ummi Abdin. Don haka me yasa Abdullahi dan Mas'ud na raye ba a sa shi ba? Muka ce to kai kuma idan nan ka fito, to kifi na ganin ka. Mai jar kuma manzon Allah ya ce wa aqra'uhum Ubayyu. Wanda ya fi kowa iya karatun Ƙur'ani wannan al'ummar shine Ubayyu. Ubayyu to yana cikin kwamitin Usman bin Affan. Don haka ya wadatar, ba sai an sa Abdullahi bin Mas'ud ba. Kuma Abdullahi dan Mas'ud ai namu ne. Mu ke da Abdullahi dan Mas'ud, mu ke so abinmu. Amma za mu zo wannan gurin, zan yi ɗai-ɗai-ɗai da wannan matsalan. A daidai wannan lokacin bayanin Ƙur'ani cikakke ne, na gaskiya ne, haƙƙul yaƙini, ba a ƙara harafi ciki ba, ba a rage harafi ciki ba. Idan na zo zan wa aƙidar a 'yan kogo cin ƙwan makamniya a wannan gurin. Zai mata ɓarin makamniya. Duk ɗan kogo zai san da cewa ashe an gina shi ne bisa ga foundation na iska na banza. Domin in Allah so nan wurin nan sai masu kyamara sun ɗaga sama, sannan za su hango duka littattafai ne rututu, za mu karanta su. Abinda duk yake faɗin ya karanta ɗai ɗai ɗai, za mu ɗauke shi mu warware shi, mu gwada ma mutane aikin banza ne, ihu ne kurum aka yi musu. Magana shi bata wuce ihu wanda Kirista suke cikin coci ba. Ƙur'ani kan cikakke ne. Ko malamai sun ce duk wanda ya ce Ƙur'ani ba cikakke ba ne, kafuri ne. Shaikhul Islam ya ce wa ha'ula'i, ya ce la khilafa fi kufrihim, la khilafa fi kufrihim, babu saɓani a cikin kafircinsu. Duk wanda ya ce maka Ƙur'ani bai cika ba, ka ce kafuri ne, ko babu saɓani cikin kafirci ne. Idan aka ce maka wani abu, aka yi maka ce ni na ce. Wanda ya isa ya zo ya tunkare ni, wanda uwa ta ta duka ta haifa da jini, to zo tunkare ni ya gwada mini inda Ƙur'ani bai cika ba. Duk littafin da kake batun ka karanta, mun bi ta kan wannan littafin mun wuce tuni. Abinda duk kake bugun gaba da shi, mun riga mun san wannan abin. Don haka ba a cin mu da wannan burga. Shubuhohi ne kuro. Abin nan da na ji suna faɗi, 'Yan fim suna cewa faɗakarwa suke yi ko? Da lurarwa da menene. Shi ma yana cewa wai tsarkake ma'aiki yake yi. Haka ake tsarkake ma'aiki? Ka ce ƙur'anin da ya zo da shi bai cika ba, sannan ka ce ka tsarkake shi? Shi yasa ya ce waɗanda suka kashe Usman bin Affan ai talakawan sahabbai ne, ba komi, ai shi kenan. Kuma ya buɗe baki wanda aka rubuta ƙur'anin ma aka kama Usman, da ya duba ce to da dama dama dai. To za mu karantar da shi cewa zindiƙancin shi bai da gida Najeriya. Usmanun da ya rubuta ƙur'anin ma wani lokaci, kamar yadda Abu Dawuda yake tabbatarwa, ya ce inna ma da nabiyukum munzu 15 sana, an karɓi manzon ku shekara 15 da suka wuce, amma wa qad iktalaftum fil qur'ani, kun sassaɓa ma juna wajen karatun qur'ani, don haka dole mu haɗa ku akan karatu ɗaya. Ya zo karantar da mutane, ya haɗa mutane akan karatu ɗaya ko? Har suka ce ai biɗa ce yayi, me yasa bai ƙyale mutane kowa ya karanta Qur'ani yadda ya ga dama ba? Ai haka ake yi lokacin Annabi, ai an saukar da Qur'ani ala sab'ati a harufin menene menene yayi ta yi. To idan mun zo wajen wannan karatun, za mu karantar da kai menene sab'a a harufin ɗin, za mu karantar da kai abin da baka sani ba, mu ganar da kai abin da baka gane ba, mai masetin hama da gyaran kafireto. Don haka makaryaci ne kurum, ya shigo cikin rigar musulunci, yana son ya rosa musulunci, ya kama mutane bala'u'a, shi kenan ne. To Imamu Ahmad yake faɗi game da Alwaki bin al-Jarrah, ya ce kana Waki'un hafizan hafizan wa kana ahfaza min Abdurrahman ibn Mahdi kasiran kasira. Kana Waki'u, ya ce hafizan hafizan wa kana ahfaza min Abdurrahman ibn Mahdi kasiran kasiran. Ka kalla ka gani, yanzu iri Imamu Ahmad shi ka ɗauka gaula wanda bai san masoyan Annabi da maƙiyan Annabi ba, shi ne jahili wanda bai san wanda ya kamata ya wasaƙa da wanda bai kamata ba. Ka duba Tahzibut Tahzib, juz'i na 7, shafi na 470. Muna wurin sauri, ba mu zo da wasu littattafan ba, na bar su. Amma ranar Laraba da na zo nan duk sai da na kwasa littattafan gabaki ɗaya na zube. Waɗanda ke bayani akan Waki'u, domin mutane su san wane ne Waki ibn al-Jarrah, su san da cewa magabaci ne ba. Sannan tare da haka, malaman da suka ga Waki'u a matsayin mutumin kirki, ‘yan uwa musulmi, cikin malaman da suka hangi Waki'u a matsayin mutumin kirki, babban malamin musulunci, akwai kamar irin su Imamul Bukhari. Bukhari, sannan Imamu Muslim ya zo da hadisan Waki'u cikin Sahihu Muslim. Sannan Imamu Abi Dawud ya zo da su a cikin Sunanu Abi Dawud. Sannan Imamu Tirmizi ya zo da su a cikin Aljami'u nashi. Yan uwa musulmi, mu kallafa waɗannan manyan malamai ne fa. Duka ga su sun ɗauko hadisan Waki'u sun kawo mana cikin littattafansu ko? Abu Dawuda ya zo da su, ga sunan. Sannan banda Abu Dawuda, Tirmizi ya zo da su, Nasa'i ya zo da su, Ibnu Majah ya zo da su. Kenan dai waɗannan malaman masu kutubu sitta ga baki ɗaya sun zo da ruwayoyin Waki'u ko? Sannan musamman kasancewa Bukhari da Muslim sun zo da su, ya nuna kowane ne Waki'u wajen malaman sunna. An fahimci wannan? Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmizi, Nasa'i da kuma Ibnu Majah duk sun yi ruwaya hadisan wannan babban malamin. Sannan malamai sun karantar da cewa babban malami ne siƙa, wanda babu shakka game da shi. Ka duba Tahzibul Kamal na Imamul Mizzi, juz'i na 10, shafi na 530 Zuwa shafi na 541. Ka duba littafin Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, juz'i na 4, shafi na 335. Sannan ka duba Tahzibu Tahzib na Ibn Hajarin, juz'i na 7, shafi na 469 zuwa shafi na 474, daidai tarjama ta 7624. Ga su Tarihul Kabir nan, su Siyaru a Alamin Nubala na Alhafizu Zahabi da makamantansu. Duka malamai sun tabbatar da wane ne ake kira Waki'u bin Jarrah. To wannan Waki'un, ga hadisar da ta faru gare shi a garin Makka, wadda a kan ta ne wannan ya laƙe mishi, yake ƙoƙarin ya jingina mishi cewa ya ce gawar Annabi ta ruɓe ko maƙiyan Annabi ne. Ga hadisar da ta faru gare shi. Wannan hadisar ya zo da ita a cikin Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal, Mizanul Itidal fi Naqdir Rijal na Alhafiz Zahabi, tare da cewa fa a gurin shi Zahabi fa mutumin banza ne, amma tun da nan suka ci za a yi ga maƙiyan shi, to ya yarda da Zahabi nan. An fahimci wannan? Zai ɓaci Imamu Muslim, ya gama suka Imamu Muslim, sa'an nan kuma gobe sai ya ɗauko hadisi Imamu Muslim ya ce kuma shine hujja, ya ce masu Ibnu Hajarin mutanen banza, 'yan iska, sha-sha-sha da sauransu, kuma gobe ya ɗauko ya ce kuma sun ce kaza, kuma da su zai kafa hujja. Da ya koma cikin littattafan Shi'a, inda nan ne ke da kashi 75 na gaskiya, inda su ne ke da aƙidar Ƙur'ani bai cika ba, inda su ne ke da aƙidar Annabi zai shiga wuta, inda su ne ke da aƙidar mata Annabi 'yan wuta ne, inda suke da aƙidar Allah ma bai san abin da zai faru gobe ba, Allah bai san abin da zai faru ya jima ba. Na ji wani wawa ma ya ɗauke ni, wai yana cewa wai na ce wai Allah kamar sura Annabi Adam gare, wai na ce Allah sura Annabi Adam gare. Ko sa abin da ke ƙoƙari, wai hadisin Bukhari ne, inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci Annabi Adam akan surar shi. To fassara hadisin ne bai iya ba. Ala suratihi, ala suratihi, wannan lamiri na ha'un ɗin nan, addamiru yarji'u ila aqrabi maskurin. To sai an ka ce inna Allah khalaqa Adama ala suratihi, wanne ne tsakanin lafzin jalala da Adam yafi kusa ga wannan lamirin? Adam. Ke da Allah ya halicci Annabi Adam ba kamar yadda ya halicci sauran mutane ba. Ko wani mutum an halicce shi yana jariri cikin cikin uwatai, sannu sannu ya girma. To shi Annabi Adam an halicce shi akan surar shi ta dattijo. Shine fa fasara hadisin. An halicce shi sura ta kammalallen dattijo aka halicce shi, wa tuluhu 60 zira'an, kamar da Annabi ya faɗi. To amma yana ɗauko maganar ga yanda ya ɗauko ta, bai ji ta fa ga bakina ba, amma ƙoƙari yake lizimta mai ita, ya ce wai na ce Allah wa kamar sura Annabi Adam gare. A ni na yafe mishi, Allah ya shiryar da shi. Mala ce ƙala Ali ibn Khashram, gashi na a littafin Siyaru a Alamin Nubala na Alhafiz Zahabi, wanda shi ya kawo shi a cikin Mizanul Itidal inda aka takaita. Ni ko sai na ɗauko shi a Siyaru Alamin Nubala inda aka faɗaɗa. Kuma duka littafin malami ɗaya ne, Imamu Zahabi. Ga shi nan juz'i na 8. Shafi na 94. Juz'i na 8 na littafin Siyaru a Alamin Nubala, shafi na 94. Sa'an nan na koma na ce bai gwadace ni ba, zan ɗauko shi inda aka ƙara faɗaɗa shi. Sai na koma Tarihu Madinati Dimashq.
Na Ibnu Asakir, juz'i na 34, shafi na 443 zuwa shafi na 478. Kun ga sai da shafi kusan shafi 25 yana bayani a kai ne ko? So ku tsaya ku ji abin da ya faru. Duka isnadin ya zo ne daga Ali ibn Khashram, ya ce haddasana Waki'un, Waki'u bin al-Jarrah bin Malih ya ba mu hadisi, an Ismail bin Abi Khalid, shi kuma Waki'u ya karbo daga Ismail dan Abi Khalid, an Abdullahi Albihi, daga Abdullahi Albihi. Wannan Abdullahi Albihi tabi'i ne, ba sahabi ba ne. An gane? Anna Ababakrin As-Siddiq, cewa Abubakar As-Siddiq ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'ada wafatihi, ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin manzon Allah. Fa akabba alaihi, sai ya kifi akan manzon Allah. Kun ga babu abin da ke da zafi ga sahabbai kamar wafatin annabi ko? Wasu sahabban ma sun rikice, wasu sun ruɗe, wasu sun yamutse. Muna da ruwayoyi da dama waɗanda ke nuna irin yanayin da sahabbai suka shiga. Malamai suka ce sara ba'aduhum ka jasadin bila ruhin, saboda tsanani da zafi na wafatin annabi, ɓangaren su ya kasance kamar jiki wanda bai da ruhi. Wa ba'aduhum ajizan anin nutqi, ɓangaren su ma bai ko iya magana. Wa ba'aduhum anil mashi, ɓangaren su bai iya tafiya, ga su zazzaune, kamar yadda Imamu Zarqani ya zo da shi a cikin sharhin Muwatta, juz'i na 4, juz'i na 2, shafi na 94. Don haka sahabban annabi sun shiga tashi hankali. Abubakar na zuwa sai kifi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya runsuna haka, ya gurfana, faqabbalahu, ya sumbaci manzon Allah. Wa qala, ya ce bi abi wa ummi ma atyabu minka, ya ce babu abin da ya kamshinka, babu abin da ya yi tsalkinka, babu abin da ya yi darajarka. Alal bihiyu, sai bihiyu ɗin na ya ce wa kana. So ka ganan an ƙare, ƙissa ce mai tsawo. Abubakar da ya zo sumbaci manzon Allah, ya tabbatar da manzon Allah ya faci, ya zo ya sanarwa ko? To maganan ta ƙare, sai ƙalal bihiyu, sai shi bihiyu ya yi magana. Bihiyu wani iri ne? Tabi'i ne. In yi magana game da annabi, bi sunan maganar? Mursala ce ce. To kaga maganar tun asalinta labarin ma da ifi na. An fahimta? Tun asalin ginin abin, harsashen ginin magana ma da ifiyar magana ce. Kuma shi Waki'un ya faɗa maka daga bihi, wanda duk ya baka isnadi ya ƙara aikin da ke kan shi. In ƙarya ce aka faɗan ma annabi, in menene, shi ya ƙara aiki ne. Ka je ka binciki isnadi gabanin ka yi aiki da wannan abin. Ka je ka binciki isnadi. Ina fatar an fahimci wannan. To bihiyun ɗin ne ya ce wa kana turika yawman wa lailatan, manzon Allah an bar shi yini ɗaya da dare ɗaya ba a turbuɗe shi ba. Na farko dai bayan wafatin shi an ɗauki tsawon lokaci ba mai iya tabbatar da wafatin shi ma, saboda tashi hankalin da ke cikin wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan abubuwa da dama suka taso, ya za a yi ma annabi sallah, ya za a yi mishi wanka, za a ɗebe mishi tuwafi a yi mishi wanka kamar sauran mutane? Wata ruwaya banda tabbacin ingancinta ta ce sai aka zubo mu mutane bacci ga baki ɗaya, kowa ya yi bacci nan, ana shawarar ya za a yi ma manzon Allah wanka. Kowa sai da haɓate ta kasance ga ƙirji ne saboda bacci. A cikin baccin nan aka leƙo musu aka ce musu ku yi mishi wanka cikin tufafin shi. Don haka aka yi ma manzon Allah wanka yana sanye da suturar shi, ba a ɗebe mishi tufafin shi ba. Sannan aka zo waje mishi sallah kuma. Wa zai limanci mutane awa manzon Allah sallah?
To ya ba a naɗa shugaba ba ko? Balle shugaba ya limanci sallah. Sa'an nan ga ijtihadodi na sahabbai. Don haka aka yi ittifaƙin a mai sallah jama'a daban-daban. Dattijawa su zo guda-guda su yi mishi sallah, sa'an nan yara su zo su yi mishi, mata su yi mishi, bayi su yi mishi, wa'anne iri su yi mishi. Haka aka yi wa manzon Allah sallah. Sannan ina za a ɗora gawar shi a mai sallah? Nan cikin ɗaki ne na aka barta. Sa'an ina za a turbuɗe shi? Shi ma sai da aka yi saɓani. Daga ƙarshe aka tabbatar da cikin ɗaki ne nan inda ya fati nan za a turbuɗe shi. Sa'an nan kuma wa zai zama magaje shi? Wannan al'amura da suka bijiro ma mutane da ruɗewa da rikici da ake ciki, wanda Anas bin Malik ya ce, ma ra'aitu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Ban taɓa ganin yini mafi muni bisa ga yinin da manzo Allah ya wafati ba. To sahabbai sun ruɗe, shi yasa aka kai kwana ɗaya da yini ɗaya ba a turbuɗe manzo Allah ba ko? Tare da sahabbai sun san cewa manzon Allah ba iri na nawa ba irin ka ba ne. Kai idan aka bar gawa ka sai ta lalace, ni idan aka bar tau sai ta lalace, to tan manzon Allah fa tana lalacewa? Kun ga gawar manzon Allah ba ta komi ko? Don haka ba a tsoron wannan abin. Don haka aka bar ta har tsawon wannan lokacin. Ya ce hatta raba batsunuhu, to sai suka zo suka yi mummunar fasara da raba batsunuhu, suka ce cikin manzon Allah ya kumburu ya kumburu. An fahimta? Sai suka fassara shi da manzon Allah ya ruɓe. Manzon Allah mutum ne wanda wajen cin abinci ke ƙasdan, abinci ɗan ƙalilan yake ci. An fahimta? Ba ka ganin cikin manzon Allah, kullum cikin manzon Allah shafe yake, saboda bai da mugun ci. Idan ruwa zama zai sha tsutsa uku yake, da ya tsotsa ɗaya, ya tsotsa biyu, ya tsotsa na uku zai bari haka. Gidan manzo Allah ba taɓa jera kwanaki biyu jere da juna ana cin gurasa ta sha'ir ana ƙoshi ba, to da ya yi hijira ya dawo garin Madina. Ana jera kwanakin wata 2 gidan annabi ba a azata kunya ba. An fahimci wannan? Don haka manzon Allah dama ga al'ada cike shi kaka yake, cike shi shafe yake. Na biyu, lokacin yaƙin Khaibar, wata Bayahudiya ta sa manzon Allah guba. Wannan gubar da ya ci lokacin wafatin shi yana cewa inni la'ajidu alama ta'amin lazi akaltu bi Khaibar. Yace wallahi ina jin magagi na abincin da na ci Khaibar, ina jin zogin shi. An fahimta? Don haka akwai guba cikin abincin da aka samu manzon Allah, wanda wannan abin na da alaka da ciwon ciki. To shine lokacin wafatin annabi malamai suka ce sai zamanto cikin annabi ya zamanto ya ɗara yadda yake can da, ba kuma don wulaƙantawa ba, a'a, domin gawar ta annabi tafi kamala da kuma zama daidai bisa ga mutum duk ya tace ko? An fahimci wannan? Kaga a ce ai an ga gawar annabi duk ciki ne ya tace, bai yi ba. An fahimci wannan? Sa'an nan gashi rashin lafiyar shi ba mamaki wasu malamai suna ganin tana da alaƙa da ciwon ciki saboda abincin da ya ci Khaibar. Wanda ya ci guba ya san da wannan. Za ka yi shekaru kana fama da ciki. Don haka wanda ya mutu da ciwon ciki, size na ciki shi zai zama ba daidai da sadda yana lafiya lau ba, amma ba ruɓa ba. Malamai suka ce duka yadda za ka fassara je ka yi, ba ruɓa ba ce dai. Annabi bai ruɓewa. Ma ijma'i ne na malamai, annabi bai ruɓewa. An fahimci wannan? Annabi bai ruɓewa. Sannan inda ruɓewa ya yi wanta nadhin sarahu, kuma da wannan bai faru ba jimlar ta gaba.
Hinsarahu, ƙananan yatsun shi, wan sanat, suka naɗe haka. Wanda ya cika farce ne na naɗewa, mi zai yi? Buɗewa zai yi haka. An fahimci wannan? To shi yasa su daga cikin 'yan kogon nasu akwai waɗanda sun fi malamin nasu hankali. Da suka tashi rubuta shi cikin shafin su na Ashabul Kahfi, ba su fassara ba, sai suka ce, sai suka kawai kawo wata kalma suka faɗi nan, suka ƙi fassarawa. Ba su fassara kalma ko guda ba, ba su faɗi me ake nufi da wannan ba. Wanda ya ci abinci ya ƙoshi, ciki ne zai taso ko? Wasu suka ce a kenan gabanin annabi ya wafati sai da ma ya ci abinci. Gashi nan dai fassara sari da an kai. To asalin hadisin ma da'ifi ne. Shi wanda ya kawo shi, ya kawo shi ne don ya karantar da mutane cewa ga wani da'ifin hadisi nan da an kama jingina ma annabi. Duk da haka ma ɗin da ba ma muni ke gare shi ɗin ba ma, to duk da haka nan so yake karantar da cewa da'ifi ne. Shi da ya kawo shi ya karanta shi a garin Makka ana lokacin aiki hajji. Qala Ibn Khashram, sai Ibn Khashram ya ce, falan ma haddasa Waki'un bi haza bi Makkata, lokacin da Haki'un ya ba da wannan hadisi a garin Makka, ijtama'at Quraishun, sai Quraishawa suka taru, wa aradu salba Waki'in, suka yi nufin su yi cross su tsira Waki'un, ana cewa ya zagi manzon Allah. Wa nasabu khashabatan, suka kafa wani icce li salbihi domin su tsire shi. Faja'a Sufyan ibn Uyayna, sai ga Sufyan bin Uyayna, wani babban hafizi, ya zo. Faqala lahum, sai ya ce musu, Allah Allah, ya ce ina gama ku da Allah, ina gama ku da Allah, kar ku aikata wannan aikin. Haza faqihul Iraq, wannan wa shine faqihul Iraq, wa ibn faqihihi, kuma shine dan dan faqihun Iraq. Wa haza hadisun ma'rufun, wannan hadisin sanannen hadisi ne, ku rabu da shi. To anan waiwa ya hura wannan wuta ta cewa Waki'un yayi wani mummuna abu, ya samu gauga'u na mutane, ya yi musu mummunar fassara, suka farma Waki'u. Wa ya yi wannan? To nan na labarin zai fito maka ga fili ka gane me ake nufi a nan. Wanda ya riƙe yawo yana cewa Waki'un na can ya zagi annabi, ya ce cikin annabi ya kumbura bayan wafatin annabi, alhalin ba ya kumbura yake nufi ba, cikin annabi ya cika, bai zama tatsacce ba. An fahimta? Kuma ya kawo isnadin daga tabi'i ba daga sahabi ba, ya ce yana karanta da cewa kuma hadisin mursalina bai inganta ba, an jingina ma annabi ne, yana ƙoƙari ya karantar. Su kuma mulhidai makiran mutane suna nan da makirci cikin kansu. Wanda ya yi fatawa da cewa a kashe Waki'un ana kira ne Abdulmajid bin Abdulaziz bin Abi Rawad. Imam Ahmad ya ce lahu inda ahli Makkata kadarun, yana da daraja wajen mutanen Makka. Ya zo ya lafiya cikin garin Makka yana ta ibada, a gane shi wajen ibada, a gane shi nan, a gane shi nan, a gane shi nan. Ya yi ma mutane kamar cewa shi mutumin kirki ne, amma ko ba mutumin kirki ba ne. Ƙala Ahmad, Imamu Ahmad ya ce la aba asabihi, babu laifi gare shi, in ka ba shi hadisi zai mai mashi da ka bayar, bai canza shi. Akwai mutanen da suke haka, akwai waɗanda suke haka don gaskiyar da ke cikin zukatansu, akwai waɗanda suke haka don kuma wata rashin gaskiya. Daga cikin Yahudawa ma akwai waɗanda in ka ba su amana suna mai san maka ita ko? Amma bai hana kuma a ce Yahudawa ne. An gane wannan? Sannan daga cikin ashabul bid'a akwai waɗanda su ma haka suke. To wannan mutumin lahiwa ne yayi. In ka bashi hadisi zai mai san mashi da ka bashe shi, bai ƙara bai ragewa, don gudun kada ya ƙara ko ya rage a yi jarhi ne. Amma wa kana fihi guluwin fil irja'i, yana da guluwi cikin irja'i, gali na cikin irja'i, ba murji'i ne, wata aƙida ta 'yan wuta, wanda duk ya mutu cikin da guluwin murji'anci ka rantse da Allah ɗan wuta ne.
To Imam Ahmad ya ce fihi guluwun fil irja'i. Yana cikin Alkamil fi du'afa'ir Rijal, juz'i na 7, shafi na 47. Yana cikin Tahzibul Kamal, juz'i na 18, shafi na 273. Lokacin da ya wafati, Imamu Abdulrazak ya ce alhamdulillahi lazi araha ummata Muhammadin min Abdulmajid. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya hutar da al'umma Annabi Muhammadu daga wanga mugun mutum Abdulmajid bin Abdulaziz bin Abi Rawad. Su wane ne an murji'awa? To ku tsaya ku ji murji'awa. Murji'awa su ne masu cewa innal imana huwal i'tiqadu, imani cikin zuciya kawai yake, huwal i'tiqadu bil af'ida. Sun ka ce ko da mutum bai sallah, ko yana shan giya, ko yana caca, ko yana kisan kai, ko yana luwaɗi, ko ya bai zakka, ko bai mi, ko yana mi, duk laifin da yake aikatawa duniya ga baki ɗaya, da shi da Annabi Muhammad imanin su guda. Cikakken imani gare. Kuma masu shan giya da masu luwaɗi da masu marasa waɗanda ba su sallah da waɗanda ba su zakka da waɗanda ba su hajji da waɗanda ba su aikin ƙwarai da masu duk wani saɓon Allah, kai ka game ka dawo duka kana aikata saɓon da Allah ya hana a doron ƙasa, suka ce masu wannan la yadkhuluna nara, kuma wallahi ko ba su shiga wuta har abada. Don haka in kayi ƙarya ba ka shiga wuta. Don haka don yayi mawaki'u ƙarya wuta yake zai shiga kenan? Ai bai ganin zai shiga ko? Don ya sa an kashe Waki'u, yana ganin an yi kisan kai, an yi aikin shiga wuta. Masu aƙidar irja'i suna ganin ba a shiga wuta kwata-kwata da saɓon Allah, kuma wala yu'azzabuna abadan, ba a yi musu azaba har abada. Shi ke ga ita ke wannan aƙida ke ga wannan mutumin, wannan Abdulmajid ɗin, irin wannan aƙidar ita ke gare shi ta cewa mutane fa ba su shiga wuta da sabon Allah ko na iri. Don haka Abdulmajid zai ce ma je ka yi luwaɗi, ka yi zina, ka yi caca, ka yi kisan kai, ka yi ɓarnar da duk za ka yi, aljanna za ka shiga, wuta ko ganin ta wuta ko ganin ta ba ka yi. To mai wannan aƙidar shi na ya tunzura mutane ce a je a kashe Waki'u, sai da Sufiyanu bin Uyayna ya cece shi. Sufiyanu ya san Waki'u mutumin kirki ne. Cikin ma wata ruwaya, wannan Abdullahi bin wannan Abdulmajid din yake buɗe baki ya ce wannan maganar ba mai faɗin ta sai wanda ke da ƙiyayya da manzon Allah cikin zuciyar shi, don haka jama'a ba mutumin kirki bane, ku kashe shi. Shi kuma yana ganin in an kashe Waki'u an kashe wani general daga cikin malaman musulunci manya-manya, an wa musulunci mummunan ta'annati. An fahimci wannan? Don haka sai Sufiyanu bin Uyayna ya zo ya ceci Waki'un, ya ce masarkin musulmi na lokacin kada a kashe Waki'un, ƙarya ce ake ma Waki'un. Ya ce wallam akun sami'tuhu illa anni aradtu takalisa Waki. Ya ce ban taɓa jin hadisin ba sai dai wannan lokacin na ya tauriya ne domin in kuɓutar da Waki'u. Na san Waki'un masoyan Annabi ne, ƙarya ce ake mishi, bai yin wani abu na ƙi Annabi. Kuma Waki'un ya jidda amana da ke kai shi, ya ba da hadisin ga ya ce da'ifi ne, kuma hadisin yana ɗaukar fassara wadda ba mummuna ba. An fahimci wannan? Sannan ko mai fassara mummuna ce, kamar in ba da labari in ce an wa Annabi wata ƙarya, kun ji kun ji abin da an ka ce ma Annabi, shin wani illa ne ne yi ne ne ƙaryar? To wannan Abdulmajid ɗin an ba shi hadisi yana mayarwa. Don haka malaman hadisi suka ce saboda mu yi adalci dai mu karɓi hadisi ne, amma mu rabu da aƙida ta. An fahimci wannan? Sannan mu guji shirin aƙida ta. Mahaifi ne ma irin wannan aƙidar ke gare shi, gado ya yi, domin ku yana cikin Siyaru A'lamin Nubala Cewa lokacin da mahaifin shi ya yi wafati, Abdulaziz bin Rawad al-Azdi, faji a bi janazatihi, aka zo da gawar shi, fa wudi'at inda babu Safa, aka ɗora ta gun ƙofar Safa, saboda ana ganin kamar wani babban mutane ne. Ja'a Sufyanu Sauri, sai Sufyanu Sauri ya zo. Faƙala nasun, sai mutane sun ka kama faɗin: "Ja'a Sufyanu, ja'a Sufyanu, ga Sufyanu Sauri nan ya zo, zai yi mai sallah, zai mai sallah." Ana ta kuwa domin ya ɓata aƙida wasu ko. Faja'a Sufyanu ya zo, hatta kharaqa sufufa, har sai da ya kikketa safufuwa, wa jawazal janazata, ana ganin zai tsaya inda gawa, sai ya zarce gawa kawai ya wuce. Walam yusalli alaiha, bai sallah gare ta ba. Dan me bai sallah gare ta balle annahu kana yaral irja'a, saboda yana da ra'ayi na irja'i. Li'annahu kana yaral irja'a, yana da ra'ayi na irja'i, shi yasa bai mai sallah ba. Fakila li Sufyanu, aka ce musu Sufyan, fakila li Sufyana, aka ce musu Sufyanu, dan mi baka yi mai sallah ba? Kaza kaza kaza. Yace ni ba wai ma don ganin haramci mai sallah ba ne, a'a, ina so in gwada ma mu duniya ta gani. Arattu an uriyan nasa annahu mata ala bid'atin, cewa ya mutu akan bid'a. Don haka wani ba murji'e ne ya tara mutane ya ce a yi ma Waki'u haka. Amma mecece aƙidar Waki'u? Aƙidar Waki'u ita ce jasadun Nabi sallallahu alaihi wa sallama, jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, at-tahir fi hayatihi wa mamatihi, wanda mai tsalki ne cikin rayuwar Annabi da kuma bayan mutuwar Annabi. Laisa ka ajsadi baqiyatil bashari, ba daidai ke da sauran jikin mutane ba. La yughayyiruhu al-maut, mutuwa ba ta wurfura jikin Annabi. Wala tusibuhu al-afatu, wani aibi bai samun jikin Annabi. Bal huwa mahfuzun bi hifzillahi azza wa jalla. Jikin Annabi yana raye ko bai raye, kiyayayye ne da kiyayewar Allah mabuwayi da ɗaukaka. Kuma jasadun sharifun tayyibun tahirun fi hayatihi wa fi mamatihi. Jiki ne mai daraja, mai ƙamshi, mai tsalki a rayuwar Annabi da kuma bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan ita ce aƙidar malaman sunna, kuma ita ce aƙidar Waki'u. An fahimci wannan? To dama lalabe suke yi su samu wani ƴar shubuha ko menene ƙanƙancinta, sai su laƙe ma wani. Yanzu kaga ya laƙe ma Waki'un, me yake ƙoƙari? Ya rosa Waki'u. In ya rosa Waki'u, me yake ƙoƙarin ya yi? Ya rosa hadisan da Waki'u ya ruwaito a cikin Bukhari da Muslim da sauran littattafai. In ya rosa waɗannan hadisan, malaman da suka yi karatu ga Waki'u su ma ya rosa su ko? Malaman da suka yi ruwaya ga Waki'u su ma ya yi mi? Ya rosa su. Manufa ce. To sai muka ce kifi na ganinka mai jar kuma. Waki'u bai ce gawar Annabi ta ruɓe ba, Waki'u bai ce gawar Annabi ta kumburo ba, bai ce ta yi wari ba, ya dai ce ciki Annabi na ciki. An fahimci wannan? Sa'an nan abin da Waki'u ya faɗi sai ya ƙara fitar da ma'anar abin da yake faɗi ga fili, cewa wansa na tahin sarahu, ya cika irin ta gawa ta ruɓewa da lalacewa, da yatsun za su miƙe. An fahimta? Don haka Annabi mai tsalki ne, ya tsalkaku daga dukkan wani nau'i na ainihin najasa da kuma wani nau'i na aibi ko wani tawaya. Kuma wanda bai jingina nau'in tawaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kafiri ne. To anan sai da yanke hukunci ya ce ai wannan maganar da Waki'u ya faɗi kafirci ce. An fahimci wannan? Wasu malamai suka ce a'a ma, jikin Annabi an ga alamu kawai na cewa ga alamun mutuwa ga Annabi, cikin shi gashi ya ɗan girma kaɗan, ga jikin shi ya nuna alamar mutuwa, saboda wasu sun ce bai mutu ba. Allah ya zo ya nuna musu alama. Amma in ba haka ba, ba wani abu da ya faru ga jikin Waki'u, ba wani abu da ya faru ga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana nan mai tsalke shi. Sannan shi da kanshi ya kawo Abubakar ya sumbace shi ko? Kuma ya ce babu abu mai tsalki mai kamshi kamar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina aka yi batun wari nan wurin? Ina aka yi batun ruɓewa nan wurin? Duka babu ta.
Maganganu ne waɗanda yake ƙirƙirwa. Wani lokacin ya samu wata shubuha ƙalilan. Wannan yana cikin abin da suke ganin suna da wata ƙatanyar hujja wadda duk duniya ba mai imata. Suna da wata hujja wadda ta fi girman duniya. Cikin zantuttukansu mafi girman hujja wannan tana cikinsu. To ku duba ku gani. Sannan duka waɗannan malaman da suka nuna Waki'u mutumin kirki na, duk kana nufin kafi su sani ko ku kafi su imani? Sannan wannan maganar idan aka ce ire-iren ta to sai ka lalaba dawa dawa ma za ka bari cikin musulunci. Ko wace babu wanda ba a rubuta magana da ifiya ta.